Auna ka cokam, waɗannan jam'iyyu na ADC, NDC, NPR da kace da Accord Party da sauransu, in suka yi tsaye cewa za su raba ƙuri'unsu, ga nau hasashe abin da ya faru 2023 yana iya maimaita kai ne. Ga nau hasashe mafita guda akwai, har in suna buƙatar mulkin, in sun shirya hwaɗa da mai hwaɗa, in sun shirya shiga cikin ruguguwar neman kuma da niyyar suna buƙatar su yi nasara ga baki ɗaya, in suna iya ɗinkewa su zama abu guda kamar yadda APC ta yi lokacin da za a haɗa ta, har gwamnoni masu ci sun baro sun dawo cikinta, sanatoci masu ci sun dawo cikinta. Duk da yake yanzu ita kanta ADC akwai tsoffin gwamnoni da suka yi wanka suka bi ta, so su ma ana iya cewa suna da plus na wurin. Amma waɗannan 'yan takarar shugaban ƙasa, haɗa da Atiku Abubakar, haɗa da Peter Obi, da sauran 'yan takarkari na jam'iyyu daban-daban na shugaban ƙasa, in da Seyi Makinde na Oyo, in suka ce yau mun ɗauki unilateral decision ƙwara ɗaya, wannan shi muka tsayar, to za su haɗe ƙuri'unsu ga baki ɗaya. In sun ka haɗe ko, to kallo ya koma sama. Kalma ta farko zuwa ga 'yan Najeriya cewa zan cire subsidy na mai. Bakin nan lita na 180 da kaɗan, ta ɗaga ta kai 500, ta kai 600, sati bai kewayo ba 900. Yau mun kai mun kwana mun tashi muna siyan lita 1300 da nishi. Ban ƙasa na yanzu ya ba da fifiko ga manyan mukamai inda madahun iko suke ga ƙabila ta Yarbawa. Akwai waɗanda adda wannan tunani, suna ganin cewa abin da an kai musu bai daidai ba. Masu wannan kallo, to akwai akasi da ka iya biyo ba baya in dai su za a saurari. Na biyu, in muka duba a President Bola Ahmad Tinubu ga harkar tsaro da ta hi damuwar mafi yawancin arewacin Najeriya. Akwai masu kallon me zai sa in matsala ta faru kamar yadda ta faru Oyo ba da daɗewa ba, aka iske su da sauran al'amura cewa za a yi kaza, za a yi kaza, suka tattara suka aje, suka yi bore, suka ce tabbas su ba shi suke buƙata ba, a dawo musu da malamai da yaran da aka ɗauka na wannan yanki. Makarantar da aka kwashe yara kenan. Ƙarshe sai aka ga federal government dumu-dumu ciki ta yi investing harkokin security, an yi deploying ɗinsu, ma'ana an tura su sassa daban-daban da haɗawa da intelligence report. Ƙarshe aka dinga ɗebo su, aka samo 34 daga farko, aka sake ɗebo wasu. In zan fahimta, ga yanzu babu yaro ƙwara guda na Oyo da a can. To mutanen arewa akwai masu kallon in dai haka za ta faru, a ce federal government na iya kawo ɗauki, me ya hana a kawo ɗauki jihohin arewa? Bari in ɗauki Zamfara nan a case study inda muke ciki. Ana zanne aka ji an ɗauke mutanen Maradun, dattijai da sun ka tai wurin sulhu don a ba su dama su yi noma. Aka ɗauke su su 54. Babu abin da federal government ta aiko da shi da suna a ɗauko su. Ba da daɗewa ba, sati bai ƙare ba ma, nan kasuwar daji garin Ƙaura aka ɗauke mutane kusan 150, an ka fara shiga da su daji. Ga bayanan da suka zo, sai a tambayi mutum, kai ina matarka? Gata. Sai a sake ta ta dawo gida domin a samu waɗanda za a ci gaba da hulɗa da su har a samu a daidaita. That is wurin an san ransom, kuɗin fansa kenan. Ina ɗanka? Gashi, wuce koma gida. Haka aka rairaye mutanen nan suka koma, aka shiga daji da mutum 50 in zan fahimta, bayan kashe soja huɗu. Inda yanzu ka magana, dan arewa bai ji an ce an kawo ɗauki na federal government ga waɗanga abubuwan da sun ka faru a kasuwar daji ba. Wannan abu ya faru a Bukuyum, wannan abu ya faru a Maradun kamar yadda na faɗi. Wannan ba da daɗewa ba, kacokan 001 na local government, ma'ana council chairman zaɓaɓɓe mai ci yanzu, Honorable Nura Umar NU, aka zo har gidan shi aka ɗauke shi, aka kashe mutum uku ne ko huɗu, aka shiga da iyalan shi daji. Daga baya aka sako matar shi da ɗiyan shi. Har inda yanzu ka magana ba a ji federal government ta kawo ɗauki ba. So duk inda aka ce waɗannan abubuwa na ci gaba da tahiya, ma'ana za a samu depression, ragewa, saukar adadin ƙuri'u in aka dubi ta huskar tsaro zuwa ga shi President Bola Ahmad Tinubu. Wannan
Mai burodi, assalamu alaikum. Sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, malami a kwalejin horar da malamai zalla mata ta garin Gusau, wato FCET, kuma mai fashin baki mai zaman kanshi, at the same time state coordinator, Network for Justice, Zamfara State Chapter.
Duk wanda ya san ka a jihar Zamfara ya san kayan suna ne, musamman wajen yin fashin baki akan al'amura da shahi siyasa a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Wanda kusan duk wanda ke bibiyan mu Ya ga irin tattaunawa da muke yi da kai, musamman a kan lamuran da shahi siyasar jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya. A halin yanzu da kasancewar zaɓen shugaban ƙasar Najeriya ya kasance saura 'yan watanni a yi shi, a matsayin ka na ɗaya daga cikin masu sharhi a kan lamuran yau da kullum, musamman akan sha'anin siyasa, ya kake ganin wannan siyasa ta shekara ta 2027 da ke tahi, musamman ganin cewa shugaba Tinubu ya kawo kai na cewa yana so ya koma ya zango na biyu? Haka zalika adawa ta kowane ɓangare, tun daga jam'iyyar ADC, NDC, PRP da sauran jam'iyyu, sun fito sun nuna suna son sai sun karɓe wannan mukami daga gare shi. A matsayin ka na mai kallon al'amuran da kullum, ya kake ganin tasirin waɗannan jam'iyyu da kuma abin da aka tunanin za su yi a kan shugaba Tinubu?
Masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. So kamar yadda ka tambaye ni, Mai Burodi, a koda yaushe mu masu fashin baki da ni kaina da sauran duk waɗanda ke dubin al'amuran siyasa da kuma harkokin yau da gobe, to ba tabbaci gare su ba, ba da'iman suka ce ba, ba kuma sun ce tilas sai abun nan ya faru ba, amma hasashe ne. Har yanzu na sake jinginawa, na yi kwance ga sashen nan na 39 sakin layi na 1 a cikin kundin baka da ya bani damar faɗin ra'ayina daidai da na fahimce shi. Da farko, in za mu dubi abu ɗaya na farko, sai mu bashi sarga daban-daban. Shi president mai ci yanzu, ma'ana Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya zaɓe shi ne a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC, ma'ana party mai haɗaka, wanda ya samo asali tun daga marigayi Janar Muhammadu Buhari da aka zaɓe shi ƙarƙashin wannan jam'iyyar a 2015. So sai ya kasance shi ya ɗauki tiket a 2023, Bola Ahmad Tinubu. Bayan ya ɗauki tiket, wurin rantsar da shi, that is May 29, 2023, ran rantsar da shi a cikin Eagle Square, kalma ta ta farko zuwa ga 'yan Najeriya cewa zan cire subsidy na mai. Bakin nan lita na 180 da kaɗan, ta ɗaga ta kai 500, ta kai 600, sati bai kewayo ba 900. Yau mun kai mun kwana mun tashi muna siyan lita 1300 da nishi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kuɗaɗen nan da aka cire na fuel subsidy, sai ya kasance in aka tashi PAC, Federal Allocation Meeting, sharing formula da an ka saba aiki da ita, da ita ake aiki a raba ma jihohi, suka ci gaba da ansa allocation ɗin da ya saba ma inda aka fito. So waɗannan kuɗaɗe na fuel subsidy, by implication, ga inda suka yi, ga inda aka raba su, ya ta'allaka ga gwamna. One, shin na jihar ka yayi infrastructural development da kuɗaɗen nan? Two, yayi cushioning hardship, ma'ana ya yayyafa mu rayuka ruwa domin a samu sauƙi saboda an cire subsidy, mai ya tashi, saboda duk sanda litan mai ta ɗaga, wani abu ya canza daban. Na biyu kenan. Na uku, akwai mutanen arewa. Arewa da ta kasu, akwai arewa ta tsakiya, akwai arewa da ake kira North West, wadda ta hada da jiha bakwai ɗin nan. In muka hada da jihohin arewa guda 19, akwai 'yan arewa da ka kallon cewa shi Sanata Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa na yanzu, ya ba da fifiko ga manyan mukamai inda madahun iko suke ga ƙabila ta Yarbawa. Akwai waɗanda adda wannan tunani, suna ganin cewa abin da an kai musu bai daidai ba. Masu wannan kallo, to akwai akasi da ka iya biyo ba baya in dai su za a saurari. Na biyu, in muka duba a President Bola Ahmad Tinubu ga harkar tsaro da ta hi damuwar mafi yawancin arewacin Najeriya. Akwai masu kallon me zai sa in matsala ta faru kamar yadda ta faru Oyo ba da daɗewa ba, aka iske su da sauran al'amura cewa za a yi kaza, za a yi kaza, suka tattara suka aje, suka yi bore, suka ce tabbas su ba shi suke buƙata ba, a dawo musu da malamai da yaran da aka ɗauka na wannan yanki. Makarantar da aka kwashe yara kenan. Ƙarshe sai aka ga federal government dumu-dumu ciki ta yi investing harkokin security, an yi deploying ɗinsu, ma'ana an tura su sassa daban-daban da haɗawa da intelligence report. Ƙarshe aka dinga ɗebo su, aka samo 34 daga farko, aka sake ɗebo wasu. In zan fahimta, ga yanzu babu yaro ƙwara guda na Oyo da a can. To mutanen arewa akwai masu kallon in dai haka za ta faru, a ce federal government na iya kawo ɗauki, me ya hana a kawo ɗauki jihohin arewa? Bari in ɗauki Zamfara nan a case study inda muke ciki. Ana zanne aka ji an ɗauke mutanen Maradun, dattijai da sun ka wurin sulhu don a ba su dama su yi noma. Aka ɗauke su su 54. Babu abin da federal government ta aiko da shi da suna a ɗauko su. Ba da daɗewa ba, sati bai ƙare ba ma, nan kasuwar daji garin Ƙaura aka ɗauke
Mutane kusan 150 an ka fara shiga da su daji ga bayanan da suka zo. Sai a tambayi mutum, "Kai, ina matarka?" Gata, sai a sake ta ta dawo gida domin a samu waɗanda za a ci gaba da hulɗa da su har a samu a daidaita. That is wurin an san ransom, kuɗin fansa kenan. "Ina ɗanka?" Gashi, wuce koma gida. Haka aka rairaye mutanen nan suka koma, aka shiga daji da mutum 50 in zan fahimta, bayan kashe soja huɗu. Inda yanzu ka magana, dan arewa bai ji an ce an kawo ɗauki na federal government ga waɗanga abubuwan da sun ka faru a kasuwar daji ba. Wannan abu ya faru a Bukuyum, wannan abu ya faru a Maradun kamar yadda na faɗi. Wannan ba da daɗewa ba, kacokan 001 na local government, ma'ana council chairman zaɓaɓɓe mai ci yanzu, Honorable Nura Umar NU, aka zo har gidan shi aka ɗauke shi, aka kashe mutum uku ne ko huɗu, aka shiga da iyalan shi daji. Daga baya aka sako matar shi da ɗiyan shi. Har inda yanzu ka magana ba a ji federal government ta kawo ɗauki ba. So duk inda aka ce waɗannan abubuwa na ci gaba da tahiya, ma'ana za a samu depression, ragewa, saukar adadin ƙuri'u in aka dubi ta huskar tsaro zuwa ga shi President Bola Ahmad Tinubu. Wannan fahimta ta kenan, ba kuma ce mutum ya yarda ba, ra'ayina ne. In ka auna ka ga ya maka, ka zanna gare shi. In ka bi naka ra'ayi, daidai ne. Na biyu, bayan wannan, in muka dubi a what they call it, gwamnati mai ci yanzu, bayan hardship da ake ciki, akwai masu kallon cewa harajin nan da aka sa sabo, tax, iba nan iba can, da kai da bankin ka kuna ruguguwa, kana kwantala suna kwantala, shi ma is another implication ga harkar what they call it, zaɓen nan da nake hasashe cewa yana iya taɓa adadin ƙuri'u. Amma sai dai akwai wani what they call it, kallo da ya kamata mutum ya yi, ya duba da idon fahimta. Sai ya kasance sanda aka zaɓi President Bola Ahmad Tinubu, ita PDP as a closest party tana da local, I mean, gwamnoni guda 13 zuwa 14 zaɓaɓɓi. Amma aka kwana aka tashi, ita APC mai ci yanzu, ƙarƙashin technicality, logical approach, hikimomi irin na siyasa, kasancewa ta tun da ya fara day one yake harkar siyasa har inda yake yanzu, duk shekarun shi ya kare su a harkar siyasa, ya yi aiki da hikimomi ne, ya ja yake gwamnonin na PDP kusan guda 11. Guda ya ce ya koma APM, wani na Bauchi ya sake bi ne ya ce shi ma ga inda yake. So before you know it, aka kwana aka tashi ba a bar PDP da gwamna ko kwara guda ba. To akwai masu hasashen cewa gwamnoni su za su riƙa su kuma da jihohinsu, tun da zaɓen shugaban ƙasa za a fara yi da na Senate da na Rep, sannan a je ga na gwamnoni. Babu gwamnan ga tunanin wasu kuma wanda zai iya bari a ce ya kasa delivering ga jiha ta yi. To hasashensu yana da wuya faɗuwa shi kuma Sanata Bola Ahmad Tinubu neman kujera karo na biyu. Abu na uku wanda shi ma abun dubawa ne, sai ka duba shin sauran jam'iyyu dawa-dawa sun ka tsayar. Irin NDC ta tsaye da Peter Obi, ta tsaye da Kwankwaso. Kwankwaso yana da karɓuwa a yankin arewacin nan, Northwest. Atiku Abubakar, Central inda ya hito, kuma sai aka gwama da wani abu can da ya hito, aka yi clashing da shi da mataimakin shugaban ƙasa yanzu mai ci, ma'ana Kashim Shettima. So in Kashim Shettima ya fito daga Borno, Atiku Abubakar ya fito daga Adamawa, dukansu in ka duba 'yan waccan yankin ne, abin da ya hada da Plateau, ya zo Gombe, ya yi menene. So kaga za a yi wawa, wannan ya iba, wannan ya iba, wannan ya iba. So in ka duba ko ina akwai akasin da ka iya faruwa. Sannan in aka auna ka cokam waɗannan jam'iyyu na ADC, NDC, NPR da kace da Accord Party da sauransu, in suka yi tsaye cewa za su raba ƙuri'unsu, ga nau hasashe abin da ya faru 2023 yana iya maimaita kai ne. Ga nau hasashe mafita guda akwai, har in suna buƙatar mulkin, in sun shirya hwaɗa da mai hwaɗa, in sun shirya shiga cikin ruguguwar neman kuma da niyyar suna buƙatar su yi nasara ga baki ɗaya, in suna iya ɗinkewa su zama abu guda kamar yadda APC ta yi lokacin da za a haɗa ta, har gwamnoni masu ci sun baro sun dawo cikinta, sanatoci masu ci sun dawo cikinta. Duk da yake yanzu ita kanta ADC akwai tsoffin gwamnoni da suka yi wanka suka bita, so su ma ana iya cewa suna da plus na wurin. Amma waɗannan 'yan takarar shugaban ƙasa, haɗa da Atiku Abubakar, haɗa da Peter Obi, da sauran 'yan takarkari na jam'iyyu daban-daban na shugaban ƙasa, in da Seyi Makinde na Oyo, in suka ce yau mun ɗauki unilateral decision ƙwara ɗaya, wannan shi muka tsayar, to za su haɗe ƙuri'unsu ga baki ɗaya. In sun ka haɗe ko, to kallo ya koma sama, komai na iya faruwa.
A jihar Zamfara, bayan Gwamna Dauda Lawal ya dawo jam'iyyar APC, wasu na ganin cewa duk da haka akwai rina a ƙasa, musamman ce akwai rina a kaba, musamman ganin cewa halin da ake ciki, wasu na ganin cewa 'yan tsohuwar jam'iyyar APC da isko kusan bai wani aiki da su ba. Haka zalika su 'yan PDP din waɗanda sun kai wanka suka zo tare da shi, har yanzu suna kunsi. A matsayin ka na mai fashin baki, ya kake ganin APC a jihar Zamfara?
Wannan zan sake maimaitawa ne ga abubuwan da na ta faɗi ko a cikin gidan TV nan. Ma'ana, duk sanda aka yi yekuwa ta neman zaɓe aka ƙare, akwai number of mutanen da ya kamata a basu treatment daidai da gehen da kowa yake. In mutum ɗan kasuwa ne, a inganci kasuwancin shi. In mutum aiki yake yi na gwamnati, a ɗaga shi daga inda yake kai wani wuri. In mutum ɗan kwangila ne, a bashi kwangila isassa. In mutum aka ce ya samu kai nai cikin matasan jam'iyya waɗanda ake kira 'yan throwaway, ni kuma ba musu tuna ba 'yan throwaway, a dai yi nazarin sunan su, because in ka ce throwaway, initial take up ɗin shi throw away, ma'ana in ka ƙara aiki da abu ka yi watsi da shi. To a canza musu suna saboda aikin da suke yi wurin neman zaɓe. To wanda adda babban riga, wanda ya saba da AC, bai iya 1 over 100 ɗin shi. Don haka suna da muhimmanci, su ma a basu tasu kulawa daban. Amma waɗanda aka iske cikin jam'iyyar APC, in muka duba, tun da an ce haɗaka aka yi gabaki ɗaya, ai gida gida ne. Akwai gidan His Excellency Dr. Abdul Aziz Yari Abubakar, tsohon gwamna kenan na jihar Zamfara, sanata mai ci yanzu, Marafan Sokoto. Akwai ahalin gidan shi, in ya ci gaba da basu treatment, wannan wani abu ne daban. Akwai 'yan gidan His Excellency former governor Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro a halin yanzu, in ya riƙe 'yan gidan shi, wani abu ne daban. Akwai 'yan gidan Honorable Abdul Malik Zannan Bungudu, member House of Rep, Maru Bungudu Federal Constituency, in ya riƙe gidan shi, duk da yake gidan shi subsidiary ne na gidan mai gidan shi, ma'ana Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Bafara, da shi da su Sanin Jaji da kowa, in kowa ya riƙe gidan shi, maganar 'yan tsohuwar APC waɗanda an ka iske masu gidansu wuyansu ya yi kauri, suna da madahun iko, suna da hanyoyin da suka iya taimako. Abin dubi a nan shine ainihin waɗanda aka ɓaɓɓako aka zo da su cikin jam'iyyar APC ɗin, da 'yan tsohon PDP da waɗanda su kuma sun yi PDP ne don shi His Excellency Dauda Lawal, to su ya kamata a duba da idon basira a san me ya kamata a yi musu domin riƙe shi. Duk da haka, za ka duba in gwamna ya yi wanka, kana iya samun waɗanda ba su bi shi ba sun ƙi, sun tsaya inda suke ko sun canja jam'iyya. Ma'ana, yanzu misali ga gehen Dauda Lawal, ai da ya yi wanka, tun council meeting na harko na wanka, ran da zai ayyana ma council members cewa ga abun da an matsayin shi, ɗaya daga cikin kwamishinan shi, ma'ana commissioner for education, science and technology na wancan lokaci, Malam Wadato Madawaki, kai tsaye ya yi forwarding resignation letter ɗin shi, ya ce, "Na yi godiya ga damar da ka bani na yi serving as commissioner, ba zan bi ka ba." The same thing a cikin jam'iyyar APC da ya iske. Ai in ka duba yankin what they call it, Bungudu, akwai former member House of Rep, former assistant director ne a African International Bank, former ambassador ne, former chairman ne, former commissioner ne, ya riƙe abubuwa daban-daban, ma'ana His Excellency Honorable Abubakar Shehu Bunu, dan sarautar Bungudu misali, shi kuma ya ce, "Na jumping daga APC na koma ADC." So shi kai ne rashin irin wannan mutum ga ita jam'iyya hasara ce mai nauyi daga yankin da ya hito, don yana da influence, abubuwan da ya inda aka hito daban-daban, dole akwai abin da ya aje as a structural development ɗin shi wanda yake amfani da shi in an ka tashi harkar siyasa.
To ya kake ganin za a fuskanci zaɓen na shekara ta 2027?
Da yake yanzu misali in ka dubi ko His Excellency former Governor Bello Muhammad Matawallen Maradun, ai wasu sun yi laho sai da ya rage saura wata ɗaya da 'yan satutuka, wasu ma sai da ya rage saura wata ɗaya suka ce sun ƙetare, sun bar jam'iyyar da yake, sun bi wagga gwamnatin da ta kafa yanzu, ma'ana ta His Excellency Dauda Lawal. Ma'ana har yanzu in ba a samu ɗaure mara duk inda ta yi saku-saku ba, in ba a fito da makamai na yaƙi ba, ni ina nan ga hurumi na, a daina yaudarar juna, kada a bari kai ya kulle, a gano ko ƙarhe nawa tun yanzu, a ce babu matsala, a ci gaba da tahiya, saboda Dauda Lawal ya dawo cikin jam'iyya mai ci ta sama, ma'ana APC, sai a ce ka cokan mun bari babu matsala. So ya kamata kowa ya tsaya ya yi karatun ta natsu, because 'yan takarkaru da an ka fitar daga different political parties suna da ability, suna da capacity, suna da political structure ranging from ruhuna zuwa ward zuwa local government, abin Da ya kawo state, one of which baka dubin irin distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, ka ce bai da structure, ko ka ce fitowa ta yi zaɓe ba barazana ba ce, ko ka ce bai iya delivering in aka kai, ko ka ce bai iya riƙe mutane, wanda ya yi empowering rayuwar matasa in different aspect, kamar yadda na sha faɗi ko a gidajen TV daban-daban, na maimaita ko a nan Mai Burodi, nan da shekara 3 cikin waɗanda Marafa ya kai custom sai an samu waɗanda suka kai comptroller, cikin waɗanda Marafa ya kai immigration sai an samu waɗanda sun kai sama, cikin waɗanda a NNPC wasu za su iya zama directors. So this is to tell you ya yi empowering rayuwar matasa, ma'ana yana da rassa a kowace local government waɗanda in resources ne ko material abubuwa ake buƙata, sadda aka zo guguwar neman zaɓe, to yana da waɗanda za su iya mishi. The same thing if you go back to NDC ta ƙare, I mean, what they call it, other political party, ADC su ma suna da kalan nasu, PDP suna da kalan nasu. Honorable Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ta member House of Rep inda aka fito, babu inda za ka ce wanda an ka fitar bai iya komi. Ma'ana inda an hagara mai ya ɓuda a sa ƙasa a ɗaure, inda ka buƙatar welfare a yi, inda ka buƙatar tuntuɓa a yi, inda ka buƙatar a je a yi ziyara in an samu matsala irin wagga ta ibtila'i a je a yi don a samu maslaha kan 2027.